أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki na walimar aure da aka yi wa ɗaya daga cikin ‘ya'yayenmu, ‘yar Malam Bashir, wanda muka fi sani da kana huɗu ko? Sumayya ce sunan Amina da angonta Malam Ma'azu, dukansu dakan ɗaka shikar ɗaka. So muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu lafiya muka samu kanmu cikin waɗanda za mu halarci wannan biki. Yau muna 29 ne ga wannan wata na Bature, watan 11 na wannan shekara ta 2020 da wato 2020, wanda ya daidai da yau muna 12 ne ko 13? 12, ran Juma'a 11, Asabar 12, yau 13 ga watan Jumada Sani na wannan shekara ta 1442. Wannan unguwar da nake ciki sunanta, ku tuna mun ma, Rimin Gebe. Kuma abinda muka sani mafi yawan 'yan unguwar musulmi ne, amma ga wasu makota can waɗanda la'alla ba su da alaƙa da Allah, Allah ya musu abin da suke mana. A daidai lokacin da muka haɗu don tunawa da abin da sunna ce da ta samar da kowa, kuma mu amfana da haihuwar manzan ƙarshe, fiyayyen talikai, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to su suna da matsala da wannan ɗin. To mu abin da za mu yi magana akan maudu'in da aka gaya min, tunda abin yana da alaka da aure, in muka koma Suratul Nur, Rum, aya ta 21, za mu ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗi. Ya fara maganan tun daga aya ta 20, yana musalsali akan ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake kawo musalsali akan girmansa da abin da ya kamata musulmi yi amfani da shi wajen girmama Allah subhanahu wata'ala da daraja Allah da ɗaukaka Allah. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, daga cikin ayoyin Allah, an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Allah subhanahu wata'ala yana daga ayoyinsa ya halicci dan adam ne daga asalin halittarsa daga ƙasa. Wato Annabi Adam ala nabina wa alihi alaihi salam, asalin halittarsa daga ƙasa ne. To yana daga ayoyin Allah da Allah yake buga misali, ya halicce ku ne daga ƙasa, summa iza antum basharun, sai ga ku tushen asalin ku yana komawa zuwa ga ƙasa. Shi yasa in mutum ya mutu aka binne shi, me yake komawa? Ƙasa. Yace sai ga shi kun zama kuna da gangan jiki da tsoka, tantashirun, kun watsu a bayan ƙasa. To abu na biyu da Allah zai ƙara buga misali da shi, sai Allah ta'ala yake cewa wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. An khalaqa lakum Min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Yace yana daga ayoyin Allah subhanahu wata'ala an khalaqa lakum, Allah ta'ala ya halitta muku min anfusikum, daga kawukanku, wanda anfusikum akwai maganganu da malaman tafsiri suka yi ta kai kawo akan me ake nufi da anfusikum. Har anan ne ake samun wasu nau'o'i na ruwayoyi da mu a makarantar Ahlul Bait ba ma ƙarfafa wannan din, cewa mutum matar shi an yanke wani ɓangare na shi ne aka yi mai daga haɗarƙarinsa, ko na dama ne ko na hagu, ko na hagu kuma karkataccen sai aka halitto matar shi. A'a, a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana raddi wa waɗanda suke ɗauka cewa asalin mace ba mutum ba ce, don akwai masu wannan aƙida, sun ɗauka cewa ita ba ma mutum ba ne, ita mace wani jinsi ne na halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi da siffa ta mutane don biyan bukatun maza kawai. Wannan ne ya sa ma a tsawon tarihin ɗan adam aka gadarwa da bautar da mata da zaluntarsu. Amma musulunci ya zo ya goge wannan koyarwa din, ya ce a'a, mutum jinsin shi da mace abu ɗaya ne. Cewa yana daga ayoyin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta min anfusikum, daga irin jinsin ku na mutane, azwajan khalaqa lakum, Allah ya halitta muku ne daga jinsin ku azwajan. To azwaj a nan gurin yana nufin dangogin abokanan zama. Zauj, azwaj jam'i ne na zauj. Zauj yana nufin dangi na mata, an halitta musu maza, maza an halitta musu ne mata, abokanan zama. Za ka iya cewa Allah bisa hikima sai ya halicci abokanan zaman ku daga jinsin ku, litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa da kwanciyar hankali zuwa ga junayenku. Mace ba za ta samu natsuwa a wajen mace ‘yan uwarta ba in tana kan fitsira, sai a wajen namiji. Namiji ba zai samu natsuwa a wajen ɗan uwan shi namiji ba in dai na nan a fitsira. Kuma dukkan halittun Allah za ka samu haka suke. Ba za ka taɓa ganin bunsuru yana barbaran bunsuru ba, ko sai dai ne sai akuya. Haka nan rago sai ne tinkiya, haka nan sa sai saniya, haka nan raƙumi sai ne raƙuma. A ina ake samun 'yan iska wanda suke saba wa fitira? A mutane ne. Amma a asali ko kaza ba za ka taɓa ganin zakara da zakara ba, ko kaza da kaza ba za ka gani ba, saboda a asalin halitta haka Allah subhanahu wa ta'ala yi ya halicci wannan saboda hikima. Ya ce don me? Litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa ga junanku. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙauna da jin kai a tsakaninku. Allah ta'ala ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi masu yawan gaske, amma ga masu tunani, liqaumin yatafakkaru. To wannan tafakkurin shine za mu yi a wannan zama. Nake son mu dan amfana kan rayuwar mu ta iyali da kuma mahimmantar da wannan rayuwa din. Na farko, saboda mahimmancin rayuwa ta iyali ne za ka samu cewa babu ɗaya daga cikin annabawa in banda istisna'i na wanda ko aka kashe su suna ƙanana irin su Annabi Yahaya, ko wanda ya samu kanshi tun da ya zo duniya bai samu sukunin samun kwanciyar hankali ba, ana mai bita da kulle har Allah ya ɗauke shi, Annabi Isa ala nabina wa alihi alaihi salam. In ban da wa'annan, za ka samu duk annabawan da suka kai suka rayu, to suna rayuwarsu ba tare da rashin zama da aure ba. Amma Allah subhanahu ta'ala yake cewa mun kasance mun sanya daga cikin annabawan da suka gabata zuriyatan menene? Duka annabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sanya kafin kai duka annabawa suna da ne azwajan wa zurriya, suna da mata, suna da kuma me zuri'a. Wato haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan din. To kenan aure abu ne babba. Yau a nan gurin, a wannan gida mai albarka, auren Malama Amina da Malam Ma'azu wani abu ne aka yi wanda Allah ke so. Ya inganta a hadisi daga Ahlul Baiti da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma buniya fil islam bina'un ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min at-tazwij. Ba a taɓa yin wani gini ba, gini mafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba kamar gina gidan mai aure. Ginin aure babban abu ne, babban magana ce wanda Allah yana farin ciki da wannan. Akwai hadisai masu yawan gaske wanda dukkan su zaka ji malamai suna kawowa na dukkan ɓangaren musulmi waɗanda ke muhimmantar da al'amarin aure. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ta faɗin cewa duk wanda ya aure to ya fai ƙoƙari ya cika rabin mai addininsa. Man tazawwaja faqad ahraza nisfa dina falyattaqillaha fi nisfil akhar. Wanda bai yi aure to ya kiyaye rabin addininsa, ya ji tsoron Allah a rabin. Menene hikima? Na ji wani malami yana sharhi akan ɗaya daga cikin hikimar da ya sa ake ƙarfafa aure cewa yana kare mutum daga kiyaye rabin addini, saboda babu abun da yake samar da garkuwa ta imani kamar gidan aure. Don haka kada mutum ya yi ƙoƙari ya wasa da lamarin aure, bai da uzuri. Ko shekaran jiya na je siyayya ranar Juma'a ne ko a wani shago, sai na wa yaron wasa, matashi ne, ya ce shekarar ka nawa? Ya ce 28. Na tambaye shi kayan aure? Ce a sai nan da shekara wajen 20. Na ce wa iyazu billahi, me ya hujjarka? Ya ce sai ya yi tanaji abubuwa rayuwa, gida da mota da wayewa. Na ce kai shekaran ka nawa? Ya ce 28. Na ce ka gani ina ɗan shekara 25 na aure, yanzu ina da jikoki. Ya kalle ni, na ce ƙwarai kuwa na more rayuwata. Na ce bari in gaya ma in jiran mota da gida. Ya ce wallahi so yake sai yayi. Na ce akwai wani kawuna da yawan nan kuskura. Kuma ina ba da labarin nan, yawancin karatu na mahaifiyata tana ji, shi ma zai samu, kuma wannan ba za a sa, saboda har yanzu yana ciza yatsa, kuma tun a lokacin na gaya mai yaƙi ji. Ya ce shi sai ya gida da mota. Ƙaninsu ɗan auta kusa da ɗan autansu, wannan ƙanin mahaifiyata ne, ya yi auren shi. Lokacin da zai aure na ƙarfafe shi, sai wannan mahaukaci ne kaza kaza. A gidan gado suka ci gaba da zama. Ana nan sai gashi gidan shi, ana nan sai gashi yana da mota. In ta kai ma yanzu matan shi uku. Sai daga baya wancan ya ga ya shekaru ya shekaru bai auren ba, sai yi bayan ya bawa 40 baya. Sannan a ƙarshe ba gidan ba mota, sai bayan ya yi aure Allah ya bashi gida da mota. Sai bayan ya yi auren har ya haihu ma yana gidan haya, bai daɗe da samun gidan ba. Allah yana so ya nuna ma cewa ba haka ba ne al'amarin. Bilhassali ma ayan nan da take cewa wa ankihul ayama minkum wa salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. So ku aurar da gwagware daga cikin ku, wato gwagware daga cikin ƴaƴaye maza da mata, ku musu aure. Banda ma ƴaƴa ce wa salihin min ibadikum wa ima'ikum, in kuna da bayi salihai maza da salihan bayi mata, su ne ima ku yangi su ma ku musu aure. Farkon abin da zai zo kan mutum ya al'amarin cefa ne, ya matsalar rayuwa. Sai Allah ta'ala ya ce in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli.
Idan suna da matsala ta tattalin arziki ne, talauci ke damun su, to Allah subhanahu wataala sai wadata su. Ni dai na sha ganin gwagware na zuwa gidan magidanta neman a fito da tuwo su ci. A nan garin akwai ko babu? A wannan unguwa akwai? To magidanta nawa ne suka taɓa zuwa gidan gwauro neman abinci? Eh? Sai dai gwauro kaga ya zo gidan mai iyali a fito mai da abinci. So wannan albarkar tana nan. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwaju yughnikumullah, ku yi aure Allah ya wadata ku. So aure yana da mahimmancin gaske. A garinmu nan Kano gaskiya muna samun matsala akan jinkirin aure da tsoron aure. Amma menene dalilin da yasa ina son yi magana kan aure kafin in shiga rayuwar aure? Saboda wasu abubuwa suna damuna na bid'o'i na hatsari. Wa'annan wa'anda suke yan ƙungiya, wa'anda aka san su da yaƙin bid'a, inda gaske suke yi, ga wata gagarumin bid'a da aka kagaba shi a cikin aure na canza shari'ar musulunci, wanda yake wahalar da kowa. Duk auren da za a yi sai an ji jiki. Allah subhanahu wata'ala ne ya tsara a cikin aure wa ya kamata ya ba da sadaki, miji ko mata? Tsakani da Allah wa ya kamata? Tambaya nake yi mata, ina tambayar ku, ya kamata ya ba da sadaki? Miji. To amma yanzu mata ke ba da sadaki, mata ke ba da sadaki ba miji ba. Za ku ce ya aka yi haka? Ko me ya yake faruwa? Gashi a masallaci liman ya faɗa, an faɗi sadakinta 50,000, 30,000, 20,000, kuma ya lale ya bayar. Duk tek ne. Tsakani da Allah, tsakanin abin da dangin ya mace yanzu Malam Bashir gashi nan, kuɗin da ya kashe ya aurar da shi da kuɗin da angon ya kashe wajen aurenta, saboda Allah in aka kyastawa ya fi kashe kuɗi a tsakaninsu? Eh, uban amarya. To nan ɗin al'ada ce mummuna da Hausawa suka ƙirƙira, ba daga musulunci take ba. Kuma wallahi in malamai ba su tashi sun yaƙi wannan ba, ba a raba mutane da wannan ba, za a ci gaba da shan wahala. Wasu sai sun sayar da gonansu don su aurar da 'ya'yansu. Kaga yarinya ta samu mijin da zai auren, amma ana ta ɗagawa saboda yana jira wai kayan nafaka daga ina za a yi mai, wai gadon da zai kwanta suwaye za su kawo. A ina ake tsara haka a musulunci? Shin annabi da ya zo da wannan shari'ar ya aurar da ya ko bai aurar ba? Ya aurar. Musamman mu mabiya Ahlul Baiti, auren da ya fi kowane aure kima da daraja a musulunci, wanda aka yi shi tsakanin ma'asumi namiji da ma'asumiya mace, wanda Allah subhanahu wataala a cikin wannan al'umman babu wani aure da ya kai wannan. Za ka ce na manzan Allah, to shi manzan Allah shi ne ma'asumi, matan shi ba ma'asumi ko ɗaya. Amma Imam Ali da Fatima ta Zahra ma'asumai ne su biyu, amma ya auren su ya kasance wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa, in ji manzon Allah a hadisul qudsi, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya gaya mai, ya Rasulullah, amartuka an tuzawwija nura min an-nur. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na hore ka ka aurar da haske, ka haɗa haske da haske. Waye hasken da haske? Imam Ali da Fatima ta Zahra, wanda kowannensu na musamman ne. Fatima ta Zahra tun a asalin halittar ta ta musamman ce. Imam Ali a ƙiran yadda za a haife shi shi ma na musamman ne. Na sha kawo shi a misali, amma zan kawo wannan saboda ya zama kusan su wa'annan irin mutane ne kuma ya auren su ya kasance. Na farko, Imam Ali tarbiyyar manzon Allah ne. To kafin nan Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya tanaji na musamman kafin a haifi shi kanshi Imam Ali, saboda an tanaji cewa zuri'an manzon Allah ta tsatson Imam Ali za su gangaro. Don haka Allah bisa hikimarsa sai ya sanya Ya zama shi ne ɗaya tilo daga cikin halittun Allah da Allah ya zaɓi cewa ba za a haife shi ba sai a ɗakinsa. Lokacin da Fatimatu Zahra, Fatimatu binta Asad, mahaifiyar Imam Ali, take ɗauke da cikinsa, sai ta zo tana ɗawafi, tana ɗawafi da ɗakin Ka'aba. Abbas ammin manzon Allah ya ce mun kasance muna zama a wajen dutsen Safa da yamma bayan la'asar, ni da abokanai na muna hira, sai na ga matar ɗan uwana, matar wansa, Fatima binta Asad, tana tafiya. Wa qad akhadha at-talqu, nau'in tafiyar na nuna kamar halin naƙuda take ciki, amma nan take sai ta dinga kewaye ɗakin Allah, tana tawafi da ɗakin Allah, tana tawassuli da Allah da manzansa Annabi Ibrahim kakansu, tana cewa Allahumma inni mu'minatun bik, ya Allah na yi imani da kai, wa bi nabiyika Ibrahim al-Khalil, da annabinka Annabi Ibrahim, bi haqqin ladhi bana hadha al-bayt, dan haƙƙin wannan da ya gina wannan gidan, wannan ɗakin, illa ma ya sarta alayya wiladati, sai ka sauƙaƙa min haihuwa na. In ka buɗe kawai ka bar shi a buɗe. Illa ma ya sarta alayya wiladati, sai ka ne sauƙaƙa min haihuwata. Lokacin da ainihin kai wannan addu'an, fa shaqqa jidarul Ka'aba, sai aka ga bangon Ka'aba ya tsage, fa dakhala fi, sai ta shiga, sun maltasaka aljidaru ba'da zalik, sai aka bangon ya ƙara ɗinkewa. Suna can gurin sai suka hango wannan abun ya faru. Abbas ya ce nan take muka garzayo, muka yi ƙoƙari, farumna an nafta quflal bait falan yanfati, fa'alimna anna zalika min indillah. Ba yanda ba mu yi ba mu buɗe kwaɗan ya ƙi buɗuwa, sai muka gane wannan kuma wani abu ne daga Allah. Muka jira, muka zira a sarauta Allah ido, sai da labari ya gani dukkan yanki cewa ga matar shugaban Larabawa a lokacin, shugaban Banu Hashim Abu Talib, ta makale a Ka'aba, kullum ana zuwa, sai da ta kwana 3. Lokacin manzon Allah yana shekara 30 da haihuwa, shekara 30 bayan amul fil. A rana ta uku manzon Allah sai ya zo. Duk kwana uku ya ki zuwa wajen, duk labari ya yaɗu, ya sani amma bai zo ba, saboda Allah yana mai wahayin cewa lokacin ana ganawa da wannan, an gama karɓan jegon, an gama komai, ba wanda ya san me ke faruwa a ɗaki, ya take rayuwa, wani hali take ciki, ba wanda ya sani. Can bayan kwana 3 sai manzon Allah ya zo ya tsaya a daidai gurin, sai ɗakin ya ƙara tsagewa, sai ga Fatima binta Asad da kayan da ba da su ta shiga ba.
Haka Amirul Mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aka ga tana sheƙi waje ɗime da ƙanshi, tana ɗauke da Imam Ali ido a rufe. Manzon Allah yana miƙa hannunsa, da ya ji saukan hannun, saukan jikin shi a hannun ma'aiki, sai buɗe ido. Farkon wanda ya fara tozali da shi sunan shuwa Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai ya buɗe baki, sai manzon Allah ya sanya mishi harshe mai albarka. Imam Ali ya dinga zuƙa, yana zuƙa, ana ganin makogaran shi yana sama da ƙasa, ba a san me yake zuƙowa ba. An kwanto alkausara ta harshen manzon Allah. Imam Ali shine farkon abin da ya fara sha wannan miyan da gidi. Ashe ƙwayayen halitta na haihuwan ƴaƴan manzon Allah ne manzon Allah ya sawa wa Imam Ali. Saboda haka bayan haka manzo, bayan Imam Ali ya yi gatsa ya ƙoshi, sai aka dankawa mahaifiyarsa. Malaman adabi sun waƙe wannan abin, suka ce waladatu fi haramil ilahi wa amnihi wal bayt haythu fina'uhu wal masjidu بيضاء طاهرة الثياب نقية Tabat wa taba waliduha wal maulidu ما لف في خرق القوابل مثله إلا ابن آمنة النبي محمد.
أمير المؤمنين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Suka ce waladatu kai ta haifi Imam Ali ne fi haramin ilahi wa amnihi, a haramin Allah, wajen abincin Allah, bai ba tahiratu siyaji naqiyatu. Kakan zamana a ce haihuwa an san mai jego da zubar da abubuwa, wasu hajjini ma ko da baya ta fashe, aka ce ita bai ba tana nan farasol, tahiratu siyaji naqiyatun, tufafinta cikin tsarki, tana cikin tsarki. Walbai a cikin ɗakin haisu fina'un wal masjidu, a can tsakiyar ɗaki a masallacin Ka'aba, babat tana ƙanshi, wa baba waliduha, abin haihuwar na ƙanshi, wal maulidu, gurin haihuwar na ƙanshi. Allah ya ce ma lufa fi kharaqil qawadil mithluhu, ba a taɓa lulluɓewa ba a cikin ne tsumman ƙawabil. Ƙabila ita ce unguwar zoma. Ba a taɓa lulluɓe irin wannan abin haihuwan ba, irinsa ba a taɓa lulluɓewa, wato unguwar zoma ba ta taɓa karɓan haihuwan wani irin shi ba, illa ibnu aminatin nabiyyi Muhammadi, sai dan Amina malaminsa, shugabansa Annabi Muhammad, shi kaɗai ne. To me yasa Allah ya wannan tanajin na haihuwar Imam Ali? Saboda Allah yana da wani abu da yake so ya yi. Matar Imam Ali, mai ɗakinsa, matarsa ta lalle, wacce tsallan manzon Allah zai wanzu ta hannun shi da ita, sai Allah subhanahu ta'ala ya tanadar mai ita ma ta musamman ne samunta. An san Nana Khadija salamullahi alaiha da ita da manzon Allah wani irin aure aka yi na soyayya. Ba laifi ba ne tunda muna magana akan rayuwar iyali mu faɗi wannan soyayya din. Cewa na Khadija, saboda tsananin son da take wa manzon Allah, na farko Allah ta'ala ya sa ta gaji dukiya mai yawa. A jazirar Larabawa ba a taɓa samun macen da take da tarin arziki da kadarori da tsabar kuɗi kamar na Khadija ba. Kuma manya-manyan sarakuna da manyan masu mulki masu kuɗi sun nema auren ta taƙi. Allah ya kimsa mata cewa tana jin wa'annan duk ƙazamai ne, ta fi ƙarfin auren. Ita kaɗai ce take jagorancin dukiya mai faɗi, barorin da suke yawo da kasuwancinta a ko'ina a jazirar Larabawa. Kuma ita ba ta kasuwanci na haram, ba ta yin abin da ya shahara a jazirar Larabawa, ba da bashi da ruwa, duk ba ta yi. Mudaraba take, wanda shari'an fiƙin musulunci ya zo ya tabbatar da shi. Ta samu ta nemi mutumin da ya ƙware a kasuwanci, ta baka aiki, ka yi tijara a kasuwancinta, a dinga kasa riba, a raba riba kashi kaza, kai kana da naka kasan na aikin da kai, ni ina da nawa, dukiya tana da kaza. Haka suke yi. Nana Khadija ta san labarin manzo sallallahu alaihi wasallam da irin sifofin shi na kamala. Ita da kanta ne ta nemi aurensa, wanda kuma wannan darasi ne shi ma ga mata. Ba abun kunya ba ne mace in ta ga wani nabili, wani mutum wanda ya cancanta, kafa ta nemi wanda bai cancanta ba, ta bujirar da kanta ta nemi auren shi. Haka ta yi. Kuma a ƙarshe abin ya faru, aka yi aure. Manzon da ake ce mishi talaka, ake ce mishi maraya, yana ƙarami, duk da abin da ya fi inganci mu a wajenmu tana yi shekara 28, manzon Allah yana shekara 25. Wannan shi ya fi malamin muhaƙiƙ akan mawsu'a tarihiyya, malam ka gane Kuza'i, abin da ya tabbatar kenan, kuma da bincike mai faɗi kan cewa shekara 3 ta girma manzon Allah, amma da shekara nawa? 3, ba 15 ba. To abin muhimmi shine manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance tsakanin shi da Nana Khadija soyayya ne mai tsanani. Bayan an yi auren, ta mallaka wa manzon Allah dukkan dukiyarta.
An ce akwai lokaci, Ayatollah Amini na gani a cikin wani littafin yana bayanin wannan, ya ce wani lokaci aka zo da mangaloli na gwalagwalai da aka ci riba na kasuwancinta, ana juya mangala, ita take juya mangala, manzon Allah yana nan, ita tana nan a tsakiya, ana juya mangala, wannan ya zo da raƙumi a juye, wannan ya zo. Ashe ba ta lura ba sai ga tarin dukiyar ya rufe fuskan annabi, ba ta gani. Dandanan ta juya fuskar ta ta canza, ta ji cewa rashin kallon manzon Allah nan ya sa ba ta ganin kima duk wannan abin na dukiya. Wato tana tsananin son manzon Allah so mai ƙarfi. A tare da haka wata rana manzon Allah ya fita, sai horo ya zo mishi daga Allah subhanahu wata'ala bayan an aiko manzo da shekara kusan 4, ya rage sauran shekara 1 a haihuwa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Sai umarni ya zo daga Allah cewa ya kaura cewa gidansa ya yi halwa na kwana 40. Ya je ya gyara tsohon ɗakin shi, dama a gidan Fatima bintu Asad mahaifiyarsu Imamu Ali nan yake kwana, ya gyara ɗakin shi ya ci gaba da zama. Wannan abun ya yi tsanani wa Nana Khadija, wanda ba ta iya wuni ba ta ga manzon Allah ba, sai ga shi sai an kwana 40. Ita take hakaito wannan. Kullum manzon Allah azumi, da daddare kwana sallah. Ta ce kullum a haka, kullum ita kuma za ta kwanta tana begen manzon Allah har bacci ya ɗauke ta. Tana cikin wannan halin ne fa rannan ranar kwana 40 sai ga mala'ika Mika'il da Jibril sun kawo abu a tasa, suka kawo manzon Allah cewa Allah yana gaishe ka, ya ce wannan abin tufaha daga aljanna shine buɗe bakinka. Manzon Allah ya ci wannan tufaha ɗin, yana gama ci zai shiga na filifili, aka ce yau an ɗauke ma wannan, an ɗauke maka wannan. Abinda Allah yake buƙatar ka shine ka je ka sami na Khadija, tana da buƙatar ka, ibadar ka a can za a yi. Ta ce kamar kullum na kulle gida, don kullum in dare yayi tana jiran manzo, ba ta san yaushe ba ne. Ta ce kuntu bainal yaqafati wan naw, na kasance tsakanin ko dai ina bacci ko ina farke. Wani lokaci in bacci bai ɗauke ka ba za ka dinga jin kamar kana bacci kuma kana jin motsi. Ta ce bai na ma ana kazalik, ina cikin wannan lokacin can sai na ji an buga ƙofa a hankali. Sai ta ce man bil bab, wane ne a ƙofar? Manzon Allah, ku ji yanda maza, yanda manzo yake koya mana mu'amala da mata. Sai ce habibiki Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace habibiki Muhammad, masoyinki ne Muhammad. Bai ce Rasulullah ba, bai faɗi mukamai ba. Amma za ga mutum in ya zo ƙofar gidan shi ya kwankwasa, aka ce waye? Kuma kuma sai fusata, wai dan mai zama ta tambaya? Tana daga cikin gida ma, wai dole ta san shi waye. Shi ya fi ƙarfin wannan. To abin da gaishin ma wani haka kawai ma ba gidan shi ba fa. Ba gidan shi ba, wai don me za a tambaya ce waye? To na kan ji haushin wannan, ko ɗana ne in ina gidan ya zo ya kwankwasa, aka ce ya ce aka ce mishi waye, ya tsaya na cewa ni ne, ce kai in ba zai faɗa ba an ƙi a buɗe. Gidan shi ne, ya ce ni ne wane. Ka faɗi sunan ka, menene wannan? Manzo ya ce habibiki Muhammad. Ta ce ina jin wannan na taso a guje na buɗe ƙofa, muka runguma juna. Ta ce wallahi ban rabu ba sai da na ji nauyin Fatima ta Zahra a jikina. Ku lura da irin wannan nau'in da wannan shauƙin da wannan yanayin na soyayya da wannan tufaha ɗin. Shi yasa manzo Allah yake kiran Fatima hurriyatun insiya, cewa ita Fatima hurul ini ne ta mutane. Ya kasance duk lokacin da ya shauƙi zuwa ga aljanna, wa yake abin nan yake jin ƙanshi? Fatima ta Zahra. To ita Fatiman nan ita ce manzon Allah yake cewa laula wujudi Ali Lama kana li Zahra'i kuf'un, da ba dan samuwar Imam Ali ba da Fatima ta Zahra ba ta da sa'a bai isa ya aure ta. Wanda wannan ne Abbas wani lokaci na faɗa, na sha faɗin wannan, wanda Sawa'iqul Muhriqa ko kwanaki a gidan Alhaji Uba na kawo wannan hadisin. Wani lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gefe tare da anninsa Abbas, fastaqbala Ali, sai ga Imam Ali ya tinkaro yana tahowa. Manzon Allah sai ya tashi ya je ya taro Imam Ali, ya sumbanci goshin shi, sun ma'ajilasa an yamini, ya zaunar da Imam Ali a hannun damansa. Sun makal, sannan ya ce, me ya ce? Ya ce, Abbas yake tambaya, ya ce, a tuhibbahu ya Rasulullah, kana fasan shi ko ya ma'aikin Allah? Sai ya ce, am ya kai Amina, wallahi Allahu ashaddu hubban lahu minni. Na rantse da Allah, Allah ya bi ni tsananin sansa. Ya ce, kai bari in ƙara ma da wata. Ya ce, inna Allah azza wa jal ja'ala zuriyata kulli nabiyyin fi sulbi wa ja'ala zuriyati fi sulbi hadha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah ta'ala ya sanya zuri'a kowane annabi a tsakonsa ne, amma ni zuri'a ta tsakon wa aka sa? Imam Ali. So wannan Imam Ali zan dawo maudu'i na, saboda na san angwaye sun kosa na tashi, amma saƙon nan za su ji shi a nan tsare gaba baya. Maudu'in shine nake magana, idan dai aure irin na Imam Ali na Fatima ta Zahra da wannan kimar, kuma Imam Ali renon manzon Allah ne da ijma'in dukkan musulmi, dan gidan annabi ne, shi ya rene shi. Amma lokacin da Imam Ali ne ma'auranta sai da ya ce kawo sadaki. Imam Ali baya da kuɗi, ba ɗan kasuwa ba ne, sarkin yaƙin manzon Allah ne, duk abin da yake da shi a wajen talakawa yake karewa. Aka ce ya kawo sadaki, ya fahimci ce to akwai wukata, akwai doki na yaƙi, akwai kuma silke. Manzo Allah ya ce to kana buƙatar takobi da dokin ka na yaƙi, sulke za ka yi rayuwa ko babu shi. Aka sayar wannan sulken, aka ce a sayar, aka ce malaman tarihi sun ce Usman bin Affan ne ya siya dirhami nawa? 500. Aka kawo Ammar bin Yasir, shi aka ba ya sayar. Aka kawo wannan dirhami 500 ɗin, shine sadakin Fatima ta Zahra. A lokacin da Qurayshawa sukan ba da sadakin dinare dubu so dubu a sadakin 'ya'yansu. Kai su Abdurrahman bin Auf ba sun nuna cewa za su iya ba da ninkin ba ninkin sadaki, saboda su Lawali da Sani sun je neman auren ba a ba su dama ba. Sai Abdurrahman bin Auf ya tsammanin abin na kuɗi ne, ya zo ya ce zai cika, ya nuna wani guri zai iya cika wa manzon Allah da zinare saboda wannan. Manzon Allah ya fusata, yana zaune yana gaban ɗaukan kwani, sai manzon Allah ya taɓa su, sai duk suka zama zinare. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace yanzu wayannan duwatsun ne kake tsammanin suke da kiman da za su iya me za ka sai Fatima? Ya ta ba da haƙuri. Sai to al'amarin Fatima yana gawa Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa manzon Allah ya karɓi sadakin? Kuma wannan sadakin ne ya danka wa suwa Ammar bin Yasir yake aje a so kayan ɗaki. Da shi aka yi kayan ɗakin Fatima ta Zahra. Ko kwandala manzon Allah da gangan bai fitar daga cikin taskar shi ya yi mata wani ɗaki ba. Kuma a ciki aka iba aka ba shi ya ɗan yi kayan angwanci. Aka sai duk kayayyakin da ake buƙata daga sadaki ne. Amma mu yau saboda Allah ya ake yi wannan abin, ni ina fata idan sauran ahlus sunna wal jama'a sunna ce sai sun ci gaba da juyawa shari'a matakanta, suna mayar da kamar yadda Indiya suke yi ko a Indiya ma ba mata ke bayar da sadaki ba, Hausawa ma yanzu haka suke. Amma mu a fakaice sai ka ga mutum yana jin haushi bayan an mai gado, an mai katifa, an mai komai, Sannan ma ya aika a cewa aje a auna labule. Ina da experience a kan abin da nake faɗa. Wallahi dole in ba a tsayar da wannan ba, masifa ce. Ba laifi ba ne in kana da hali ka yi ka komai, amma kada mutum ya dinga jin wai haƙƙinsa ne. Yanzu abin da ake ɗauka kenan, labule a auna, leda a auna, amma kayan ɗakin a yi mai a rena. Mene ne? Saboda ya yi masa kayan lefe. Kayan lefen nan baban yar me zai sa ko mahaifiyarta? Waye zai sa kayan? Mata, matarsa ce. Ya huta, zai yi ɗan shekaru baya sayan sabon zani, ya saya. Saboda haka ko nawa ne, ai akwatu ka zo aka yi, amma in za a kai ta sai a kwashi akwatin ɗu a yi mai a kai mai kayansa, saboda shagwaba kuma yana jiran a kai mai kayan abinci. Kuma aka ake yi ba. To wannan al'adar wallahi jabu ce, ba ta da alaƙa da shari'a, shi yasa ake shan wahala. Kuma kaga matasa saboda neman banza su ce wallahi an matsa mana kayan lefe, amma shi wawan ya kasa gane cewa gadon nan ba haƙƙin matar shi ta kawo mai gado bane, saboda nafaka. Me ake nufi da nafaka? Ciyarwa. Nafaka yana gaba da abin da ya shafi ci kawai da sha, sutura, tufatarwa, matsuguni da dukkan abin da ya shafi bukatu, kayan da za ka yi amfani da shi a gida, kayan sawanta, wajen zamanta. Yadda kai za ka bata wajen zama, haka nan abin da za a yi amfani da shi a gidan duk waye ya hau kan shi yayi miji. Yau da a ce maza za su zama, kai ka san za ka yi aure, saboda haka in ka kusa aure ka tanaji, kamar yadda na ga a Ghana haka suke yi. Na yi abokai da yawa a Ghana, za ka ga ɗakin su na gwagwarci, wasu a nan suke auren tun kafin ma waye gidan da ya san zai zauna da matan, sai ƙoƙari ya gyara ɗakin shi da abubuwan da yake buƙata ya sa. Ita kuma in ta tashi zuwa, iyayenta su suke mata kayan sutura, za su zo har gobe, hatta zuwa Azuma da Mardiya, mahaifiyarsu daga Ghana ta kawo musu kaya, saboda sun saba da wannan al'ada ɗin. So inda Hausawan mu sun koma wannan al'ada, kai ka dinga wa yarka mai sutura. In ka sai yarka ta kusa aure, bayan an mata wannan kayan, a dinga ajiye a tabba ana ajiye, kai ka haɗa kayan laifin a gida. Shi kuma ango yayi ne yayi kayan ɗakinsa. Wallahi sai aure ya fi mai sauƙi. Kai da kasan za ka ajiye. Yau akwai ɗana Tijjani, lokacin da zai auren shi, bayan ya gama abubuwa, a gida na yake zuwa ya so kayan abincin shi yana ajiyewa. Abokanan suka ce, ai haka ke wannan abin da kai da za a kawo ma gara. Ya ce wallahi ban sa a kawo. A halin da ake ciki, in iyayen ba su samu halin sun yi min dafa, hatta magi, wallahi yaron nan sai da ya kayan shi da kayan abincin shi da komai. Lokacin da aka je aka tare maka kayan abincin shi, bai jira ba. Wannan mutuwar zuciyar da aka kashe yau, sai ka ga mutum kiri-kiri yana ta faɗi a rediyo ana ta don Allah a taimaka mana, yana da 'ya'ya sun yi layi wajen uku huɗu suna jiran aure, ba abin da za a kai su. Alhali ya kamata a kawo mai sadaki ne har ta ci riba. Amma iyaye maza, dangin mata su suke kashewa, sai mutum ya kashe sama da biliyan wajen kai mace, shi kuma wannan in ya kashe 200, ya ita surutu a ce kawai gaskiya aure ya yi tsada. So a nan wa yake auren wani a tsakaninsu? Ita take aurensa. Wannan al'adan abun na damuna ne, shi yasa na ɗan kashe lokaci na magana. Amma da sai na gaggawa ga ango da amarya a nan gurin shine shari'a ta sanya aure ya zama ɗaya daga cikin dalilan ayoyin Allah subhanahu wata'ala, kuma ayar shine a samar da soyayya da mai muwaddatan wa rahama. Allah ne ya sa ja'al ne ma Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya soyayya. Wani lokaci samar da soyayya ba da wahala sosai, amma abin da ya fi wahala a wajen mutane wanzar da soyayya. Kuma shine mutum Ana gane kiman mutum da darajar shi ne gwargwadon yadda ya iya riƙe soyayya, ya wanzar da ita. Kuma soyayya wanzazza wacce mai albarka ita ce wacce ake yin ta a gidan aure. Duk wani abu na waje wannan ana yi ne domin a fahimci juna kawai, amma soyayya tsantsa ingantatta to a gidan aure ne kamata a same ta. Saboda haka shawarar da nake bayarwa a farko, amfanin da aka yi da damammaki na ƙoƙarin fahimtar juna da ba a gama fahimta ba a lokacin da ake ɗan zance tsakanin ango da mai amarya kafin su angwance. Abu na farko da za a fara yi bayan an shiga shine a kalli reality. Tun farko mutum ya yi ƙoƙari kai je da dogon buri. Kada mata ta ɗauka cewa za ta je ta auri, za ta zauna a gidan aljanna ne. Yau mafi yawan 'yan mata matsalan mu shine akwai su Ahmad Isa ko masu labarai a cikin rediyo ga sunan Rai Dangin Goro mu a nan Kano. To mafi yawan labarin nan tatsuniya ne, ba ya da samuwa a duniyar waje, amma an ɗaura mutane a kanta. Saboda haka mata da yawa ga masu rubuta haka kawai mace za ta ƙirƙiri wata duniya ta ƙarya ta ba ɓacin rai, kullum cikin jin daɗi, walwala, yana ɗaga yana. Saboda haka ita ga irin mijin da za ta aura wanda bai da matsala har abada, ita ma ba ta da matsala har abada. To abin da ya sa nan, saboda mafi yawa mata sun fi shigowa da dogon buri. Don haka idan mace ta zo da dogon buri, ga kuma can akwai masu cewa maza fa masu da alkawari, sai wasu duk ta ƙarya ce, da ya gama da ke shi kenan. To zai miki kara na bakunta, ko ba haka bane? Ya daure ya cije wasu harkokin shi, ya ɗan jingine su saboda zuwanki, amma fa ba zai yiwu a ɗaure a haka kullum ba, dole zai koma rayuwar shi ta asali. To mafi yawa inda ake fara samun matsala bayan ya ɗan samu canji, da ya ba ta wata ɗaya ne kilan na wanda ake ce mishi honeymoon, shahrul asal, ko an yi watan zuma. Da za ba ma faɗin wannan, sai dai mu ce cin angwanci. Ai ta cewa ango ka sha mai ko ana ta zuga ango. To a irin wannan yawanci firar dare, abokanai da ake yi duk ya kauce wajen fira, yana dawowa da wuri, ana harkoki kullum wasu abubuwa. To daga baya kuma sai ta ga ya fara canzawa, sai ta fara zargi ta, oh, wato dama ba an faɗa, ko ba haka bane? Mugun zato ya zo cewa shi kenan yanzu kuma baya suna, ya daina suna. To kuma gaskiya ɗabi'ar ɗan adam baya son wanda baya son shi, kuma wallahi bai daina son ki ba, amma mushkilar da aka samu shine rashin fahimta ne. So a nan gurin mace kar ta shiga da dogon amanin cewa 100% za ta samu fiye da yadda take tsammani na rayuwa. Ta ɗan bar wani gefen cewa akwai abubuwa, saboda mutum ajizi ne, duniya dai ba aljanna ba ce. Kuma Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saba. Musamman a irin wannan, waɗanda duk suka yi aure a wannan lokacin zan ba su shawara ta musamman na ƙarin haƙuri, saboda ba su yi sa'a ba, sun yi aure a lokacin matsalar rayuwa. Su kansu za su ga cewa bikin ba kamar lokacin walwala ba. Duk ƙarfin hali iyaye suka yi, mijin ƙarfin hali ya yi duka a irin wannan lokacin. To rayuwar kowa a cikin hannu baka hannu ƙwarya ake. To a irin wannan idan mutum bai sassauto ya dace da wannan yanayin ba, dandanan soyayya take mutuwa, dandanan za a fara zaman doya da manja. So dole ne mu fuskanci reality ɓangare ne, saboda ɗabi'an mutum a mutane biyu in ɗaya canza to yana shafar ɗayan wajen canji. Ke amarya, ki yi ƙoƙari saboda kina da wani jari sabo da ya sabo, saboda ita amarya Hausa sun ce ko ta buzuzu ce sai an goya ne ya yi ɗauki.
Saboda kowa na so, za ga shi yasa ma biki yake da kwarjini, kowa na son amarya, balantana angonta ya fi kowa santa. So ki amfani da wannan jarin wajen mallake zuciyar ne mijinki. To amma wani abu shine, wani lokaci mace takan je ta samu akwai yarta a gidan, haka ne? To kai ki yarda da irin ɗabi'un da mafi yawan 'yan mata suke yi a yanzu na mugun kulli, ki kullaci matar gida tun kafin ki shiga. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ne kansa. Abin da kika san in aka yi miki ba za ki so ba, kakki wa wata. Wa ya san gobe banda Allah? Ba wanda ya sani. In ke ce yau ba ke ce gobe ba. In kika shiga da niyyar ki cutar da uwar gida, to ke ma akwai wa wata ta zo ta cutar da ke. So a nan gurin za ki shiga da kyakkyawan fata da zuciya ɗaya da son ki taya mai gidanki riƙe soyayyar uwar gidan shi da ke. Wallahi namiji yana da faɗin ƙirji da zai iya riƙe mata huɗu, wallahi kuma dukansu ya so su. Wannan rantsuwar da nake saboda ina da experience ne, yana da tajriba. Yanzu haka igiya uku nake da ita, na ajiye ɗaya tafiya saboda gudun kayan cike kuma ba a gama haihuwar kyawawa ba, bakin cike ishe ni. Sannan kuma ina da bulalar barazana kullum, ko ba ga wani ce to zan fa karo da Allah ba, ko ku ƙara ƙuruciya ko in ƙaro sabuwa. Saboda haka wallahi kuma matan nan nawa duk ina son su. Yadda mace ta san in ta haifi 'ya'ya ko sun kai 20 da ana yi dukkansu da ɗan auta da ɗan fari ba wanda ba ta so. To da a cikin 'ya'yan kowanne da irin san da take mishi, ko ba haka ba ne? Yanzu mace saboda Allah bayan ta haifi ɗanta na fari, ana nan ina ya Allah ba bai Allah, sai ta samu na biyu, sai son na ɗaya fir sai koma na biyu, sai ta ji a duniya ba wanda ta tsana kamar ɗan fari. Haka ne? To mata cewa suke yi ai soyayya so tsuntsu ne, in yana kanka sai tir sai koma. Wai uwar gida an mata abokiyar zama sai ta ce wai tsan da ya gudu. Wallahi bai gudu ba. Allah da ya san cewa namiji zai yi wannan saboda shine masalan al'umma. Yau ƙasashen da ba su yarda da wannan hukuncin na shari'an yin aure ke da ɗaya ba, kun san masifar da suke fuskanta? Da mata nan tuli sai mace ta tsufa ta gama rayuwarta shekara 50 60 ba miji. Malam Ammar ga sunan. Ko a jamhuriyar musulunci ba wannan? Akwai lokacin da muka je dab da azumin nan, muka je Beirut, wani direba da aka ba mu shi a cibiyar da muka kai musu ziyara, yake kai mu dukkan wajajen ziyara. Wallahi shi yake gaya mana, yace yanzu a Lebanon da kowane namiji zai auri mace tara, da shari'a ta yadda da haka, wallahi sai mata sun rabu. Amma ba sa son kishiya. Saboda haka sai mace ta gama rayuwarta har ta kare, shekarun haihuwa ya kare, ba ta yi aure ba. Kuna son wannan ya shigo cikin mu? So abin da ake buƙata ba ƙarin auren ne matsala ba. Mata da yawa suna tsoron a yi musu kishiya ne saboda muguntar wanda za ta zo, ko ba haka ba ne? Da mugun kullum da wasu suke yi. Akwai 'yan matan da fa suke zuwa wajen boka, ko babu? Tun daga waje take fatan wai sai ta kori ta cikin gida. So wannan mugun kullum shi mata suke tsoro. Saboda haka gaskiyar lamari tun a yanzu ya zama na mace duk lokacin da za ki je ki zauna da zuciya ɗaya, kuma wallahi gaske ki sai ta ƙwace ki. Duk yanda ya zama, saboda Allah ne ya faɗa, Qur'ani ba zai yi ya zama ƙarya ba. Idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Cewa ka tunkuɗe cutarwa da mugun abu da ake maka billati hiya ahsan, ba ma da hasanun ba, akwai hasan akwai hasan, da ahsan da mafi kyawu. Yace fa idan lazi bainaka wa bainahu adawa, sai ga wanda a tsakanin kai da shi akwai kiyayya ya rikide, Ka annan waliyun hamim, ya koma cikakken masoyi. So ga wannan a hannunka, wallahi in mutum yana son ya cutar da kai, kai ka tafi kana kyautata mishi. Musamman zaman nan mun sha faɗa, duk nan ɗalibanmu da su malama na fi nan duk sun haddace kuma sun koyar ko jihadul mar'atin ne husnul taba'ul, shi ne babban jihadin mace. Wannan hadisin yana da sababin faɗin shi. Manzon Allah, mata suka ji falalar jihadi da yadda maza ke zuwa suna sa ɗan aljanna kaza, suka zo suka ce ya Rasulallah, mu ba ma samun wannan daman. Sai manzon Allah ya ce jihadul mar'ati husnul taba'ul, ai jihadin mace ta zama gwani na gwanaye a wajen iya sarrafa namiji da kyautatawa namiji. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To amarya, Allah ya sa a yi zaman haƙuri, kuma karatun nan za a tura muku. Ina fata duk abin da aka faɗa a aiki da shi, saboda naku ne na musamman. Sannan kuma duk wanda zai samu ya zama ya samu daga baya. Wato jihadin mace shine kwarewa da gwaninta wajen kyautata zamantakewarta da miji. Kaga ga wani babban lada wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a iya gudanar da mai gida. To ɗaya daga cikin abubuwan da ake so a kiyaye wajen rayuwar aure, wanda in kika yi haka nan in Allah ya da zaki galaba, shine akwai wasu nasihohi akalla guda uku muhimmai da Imam Sadiq yake gaya wa mace. Ko ina na kan gaya musu wannan. Yake cewa la ghina lizawjati fi ma bainaha wa bain zawjiha an thalathati halat. Ba wata mata da take da wadatuwa daga halaye guda uku tsakanin ita da mijinta, ta kware wajen yin wannan. Menene wannan abubuwan guda uku? Inda mace za ta riƙe su, in Allah da sai ta je laba, ta yi nasara a rayuwarta ta aure. Abu na farko shine me? Izharil ishqi lahu, ta zama mai nuna soyayya wa mijinta. Wannan baya saba wa al'adan Hausa ko ka kina ka duniya ta zo shi. Su suna sha'awar kiyayya, tara fa ake nufi a nan, amma kalmar mai suke amfani da ita kiyayya. Ka ki, to musulunci ba ya san ki, kakka yadda. Duk wanda ke ziga ki suna cewa in kika ɗauki miji uba kya mutu ne maraya, wallahi wannan mummunan shawara ne. Boye kayanki. In kika ɗauki miji uba, ha za ki zama sarauniya. Saboda haka a nan gurin Imam Musa da yake cewa izharul ishq lahu, sai ce bil qalaba wa tahiyat al hasana fi aini. Ya za ki bayyana bil khalaba? Da iya magana, rangwada murya, shawaba, kin iya taron miji, kin iya tarairaya. Sai mace ki zama dai mace kawai. Wallahi mace tana yi wa namiji tasiri. Namiji da ke ganin shi ke kashashe ne, ba abin da ke tankwara shi sai me? Sai mace. Kina tsammanin haka kawai Allah ya tankwara muryarki? Ana nan, ana nan, kuna nan ke da kaninki, sai muryar shi ta fara kaushi, ko ba ka ba ne? Da ya kai 13 sai muryar ta yi me? Gungurungum. Da ya sallama so salamu alaikum, sai kuma sai muryar ki ta yi me? Sai ta tsoke. Don me Allah ya haka nan? Ana nan kaninki sai ki ga kasun ba ya fito, sai kuma me? Babu komai. Saboda Allah yana so siffan ki ta ci gaba da yaƙarwa maza, sannan da ita ce za ki iya renon yaro. Yau da jinjiri yana shan nono ya haka kawai sai ya ga kasun ba, zai iya firgicewa ko wani yaron ma ya suma. To amma Allah ya kankanta. Saboda haka mace ta zama da wannan murya. Akwai wasu wawayen matan da suka ɗauka cewa ai rauni ne, saboda haka sai ta kaurar murya, san da zuwa malam ba tunkusuwa ba namijin da ke sha'awar wannan murya ke san da zuwa mala.
Haka ake so. Amma wata banzar sai za ta yi siyayya inda Allah ya haramta mata, ko ba ka suke yi ba? Yawa, dan a rage mata, malam da Allah ka rage min ₦50, kan ₦50 ta yi haramu. Wala yakhda'na bil qawl. So annan mijinki ne, shi yasa Imam ya ce bil khalaba, ya ce wa tahiyat al hasana fi ainihi. Sannan ta zama tana hada abin da ya dace da kawa mai kyau a idan mijinta. Kwalliya mace ya kamata ta iya, kar ta tsaya bayan amarci. Wayannan kayayyakin da ake kai mace da shi na madubi, kayan karau, har ma turare yanzu na ga ana yi ko? Yalan Malam Bashir ma duk sun yi turaren nan. To wasu sai su sa shi a abin kayan ado. Ni su masu da na yi musu sai na ce to wallahi ban yi muku dan ajiyewa ba. Kuna wa Allah ku dinga yin ƙanshi. Idan mijin ya san kimar ƙanshi ko ya ƙare daga wa zai ne zai so. Saboda ba abin da yake shigar da farin ciki a rayuwa kamar mai ƙanshi, ba abin da ke dugun rai da ɓacin rai kamar mai bashi da wari. Saboda haka ke zama mai tsafta, kada ya shigo ya ji gumin mai hayaki da ire-iren wannan. Lokacin da miji yake dawowa an sani. So wato tsafta dai a nan da Musa da yake magana hanyar bayyanar da soyayya, magana mai kyau na ciki, tsafta na ciki. Wa hiyafatuhu, sannan idan miji ya zo gida ki kewaye shi, ya ji cewa a duniya ba wanda ya fi shi mulki. Akwai matar da miji zai shigo tana harka, za ka dawo san da zuwa, kawai ta ci gaba da harkokinta. An mutuwa zai ya je mutu, wai tana kicin. Kai da wannan tunkusuwa ce. Kamata ya yi da abin da take na farko ta iya gane cewa lokacin nan ina tsammanin lokacin dawa wannan gida yayi ne yayi, saboda haka sai ta tanaji kanta. Hausawa suka ce shimfiɗa fuska ta da shimfiɗa tabarma. Mafi yawan matanmu ba su iya shimfiɗan ba. Yanzu saboda Allah nakan gawo mata misali, da a ce kina da ƙawaye guda biyu, in kika je wajen ɗaya ƙawarki za ta ce miki me kike so, ga kajin nan, ga lemu, ga wannan, tana miki wani ciccika tana batsewa. Haukin zaune ta su kenan zauna, ta ajiye miki komai, ga su mirinda nan, ga su waye, ga su waye. Sai kika je wajen wuta ta la wance ya gari, ta rungume ki, ta rasa inda za ta sa ki, ta zauna a nan, ta kalle ki ta ce kai amma na ji daɗi, kin faranta mun rai, amma farin ruwa kawai ta kawo miki. Tsakani da Allah ne kika fi jin daɗi? Eh, mai maranda da shan kunu ko wannan? In ga mutum ya ji daɗi wancan, to shi ɗan banza ne. Amma in kana da mutunci, to wallahi wanda ya mutunta kai, karrama ka, ya nuna maka ƙauna, shi kake so. To haka maza suke. Mun masu mata uku mun fi kowa gane haka nan. Allah kuwa duk inda ka shiga aka tare ka, irin tarar tana ƙara sa maka ne natsuwa. To kun ji inda wata take wuce wata. In za a yi kishi a ina ya kamata a yi? Yawwa, ɗaki ke da angonki, ki siya zuciyar shi, ki zama kin kware wajen gano nau'o'in murmushi da fari, ki fita da nan gurin. Yau a wurin yau sai ki zauna a madubi ki kalla ki ce wani irin ko murmushi jiya ne mai wannan, ka yau bari in sake. Allah ki iya kada ido, za ga yarinya karama ta iya murmushi, ta iya fari, haka ne. Amma wai bayan ta girma ga uwa zai ga mutu ya ba wannan kuma wai mun girma a je a yi kai. To wa ga ya take wannan? Wallahi namiji in ya kai shekara 100 yana sha'awar wannan. In kina son ki riƙe mijinki gam, kar ki daina. Ki ce wai ai yanzu mun girma, a'a kar ki daina. In ba haka ba duk da ya karama ta zo ku jajariya za ta yi mai yawwa, za ta wuce ki. Sai a ta girmama ki a ce ki haƙuri, ya je ta lallashin kayan shi da sai ke kya kula wannan tsohon dattijo ba shi ne fa mijin. Maza suna da tsaye wallahi tallahi. Ya ce ke ya zaki tsaya kina rigima da ya yariya sa jike ki ce fa. Kaji shi kuma ya girma matar. Ya kawo sa jike shi, shi bai ce sa jike shi ba.
Ya ce sa jikanki ne mace. So maza haka suke. Saboda haka ni abin da nake gani, mace mace ce, sawa'un mai shekaru ce ko karama. Abin da yake mai da mace ta samu kima iya sarrafa matantakarta a alakarta da mai gidanta. Imam Sadi yake cewa abu na biyu da zaki kware shine ne shine hiyafatuhu li yakuna dalika atifan alaiha inda zillatin takunu minha. Ki zama mai kewaye mai gidanki, mai kula da lamarinsa, duk harkokinki idan mijinki ya zo ki tanaje kanki saboda shi. Akwai mata waɗanda su ba ruwansu, ba za ma su ƙirƙiri wani aiki muhimmi ba sai ranar girkinsu. Saboda haka sai su shagaltu da girki su kyala miji, ba ruwansu da shi. Akwai waɗanda kuma wallahi ko kawa ce ta ce za ta zo musu ziyara ranar da ta san tana da girki, za ta ce a gaskiya yau nake da duki, saboda haka ba zan samu dama ba, ina ofis. Ka ga mai wayo. Wallahi na sha jin iyalai na wata zai wasu za sai dai ki zo rana kaza, saboda sun gane za ta tana son kowane saƙon na alaƙarta da waɗannan kwanakin da mijinta. To shawarar da zan ba ku kenan, in za ku yi kishi ban hana ba, amma ga irin wanda za a yi, a yi na musulunci, a yi gwaninta, kowa ya ja girmansa a alaƙar ku da ku, ku mutunta juna. A daidai wannan lokacin ya halatta kowace ta yi ƙoƙari, wa sabiqu ila maghfiratin, kowa ta yi ƙoƙarin mallake zuciyar mijin, ya zama ta fi matsayi a zuciyar shi fiye da waccan. Wannan ba laifi ba ne. Kake za kina kara ki ce oh Allah sarki, ni kuma kada zo ya fi so na fiye da waccan. An ce ka so dan uwanka abin da kake so ma kanka. A to baki fahimci hadisin nan da kyau. A nan gurin ya fi son ki ba laifi ba ne, ai ba ke kike ce kace ba. Ki ji abin da za ki ya fi son ki fiye da ita. Abubuwan da za ki ya fi son ki suna imamai suke gaya mana. Abu na ƙarshe shine rashin almubazzaranci. Duk namiji baya so mace almubazzara, musamman a wannan halin da muke ciki jama'a. Mace ta iya alkinta abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su da riritawa, wannan zai taimaka ma rayuwarsu ta kyau. Saboda ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin jin daɗin rayuwa, wallahi kuncin nan da ake ciki yana ciki yana taimakawa. To koyaya kuke alkinta ɗan abin da Allah ya bayar, za ki samu soyuwa a wajen mijinki. Wannan dangane da wannan nasiha. Amma akwai wata nasihar da Balarabe ya ƙauyen nan ta yi, wanda shi ma na sha faɗa, ba lokaci, kwa iya sauraron su a wajen a wani waje. Amma a gurguje, abu uku ne wata addaran da za ta kai yarta take mata nasiha. Hausat a arabiyatun ibnataha lailata zafatiha. Irin wannan daren da yau za mu kai yarmu gidan miji. Ita wannan balarabiyar masaniya ce, malama ce ta ilimin rayuwar iyali, sai ta yi wa yarta wasiya uku a wannan daren da za ta kai yar. Kuma duk malaman ilimin rayuwar iyali suna bayaninsa saboda sama da shekara 1000. Ta ce mata isizi anfa wa uzuna wa aina fala yashummu minki illa jamila wala yara minki illa jamila wala yasma'u minki illa jamila kuni lahu ama yakun laki abda. Shikenan ta dunkule ta gaya mata, ta ce in kika kiyaye abu uku, in zai anfa, kiyaye hancin mijinki, wa uzuna, kiyaye kunnen mijinki, wa aina, kiyaye ganin mijinki. Sai ta fassara ta ce wala ya shummu minki illa jamila. A tsawon rayuwarki da mijinki kakki yadda ya sunsuna abin da ba mai kyau ba. Wasu matan suna da matsala, za ka samu cewa malam idan suna al'ada
صلوا على محمد وآل محمد.
Idan suna al'ada tun daga sauran gida mijin, saboda wasu mazan haka Allah ya yi su, suna da jin ƙanshi kamar mage. Sai ka ji in iska ta buga, sai ka ji gaba ɗaya zuciyar shi ta tashi, dole ya ƙirƙiri cin goro saboda gudun amai.
Saboda Allah yanzu irin wannan ta kawo abinci, ana zai ga abincin yana ta jin duk yanda yake ya kau da kai bayan da ya iya. Wata kuma kazanta ne, ta tara gashin hammata, abubuwa sun taru a gurin. Wannan hammala suna yi, mata ku yi haƙuri, zan gaya muku gaskiya fa, su ma mazan akwai namu, ba zan yi shiru ba ne, amma na fi son ya zama na ƙarshe saboda muhimmancin wannan. Matan nan ta ce duk wani abu da zai bada wani abu mara daɗi kake yadda na ƙanshi a gidanki, ki ƙoƙari ya zama na kina alkinta gurin, ana ɗan sa turare, ana tsaftacewa. Kar ki zama irin matan nan, wasu matan musamman in ta haihu malam, ƙazanta, yaro zai yi fitsari, kayan fitsarin sai a jefa su a ƙarƙashin gado, miji ya zo ya kwanta, iska na sunanowa malam nazarni yana ji. To fi sabilillahi sai kaga in yana da mata biyu, Allah Allah yake kwanan yayi mai ya wuce. In ya shiga ɗaki sai ga agogo cak. In ke ga mijinki ya cika saurin kallon agogo, ya ce wai har yanzu ƙarfe kaza, to wallahi yana gaya miki cewa ya gaji da ke ne. Sai ga agogo baya tafiya, ya cika, amma yau lokaci har yanzu. Amma in ya je wani ɗakin kawai sai ga agogo yana saurin wuce. Saboda ne? Saboda cikin nishaɗi yake a can gurin. To wallahi tsafta yana ɗaya daga ciki. Shi yasa wannan matar ta ce kiyaye hancin mijinki, wa uzuna, kiyaye mai kullum mijinki, fala yasma'u minki illa jamila. Kar ki yadda ya saurari wani abu ba mai kyau ba. Ki iya magana, ki zama kin iya kalma. Akwai matan da in za a yi hira da ita sai hankali ya tashi. Akan fati na siyasa sai a dambe, wallahi PDP ne za ta ci, ta san shi ɗaya APC ne. Akan zaɓe wanda ba ta da kamai za a yi musu da ita. Akwai wanda ma har ƙwallon kafa malam sai ga da ta lura da cewa ya kusan masu jajayen kaya, sai ce in Allah ya da masu fararen ne za su ci. To me amfanin wannan? Duk wannan yana ɗaya daga cikin rashin basira ta magana. Ba ta iya magana ba, don haka duk abin da zai fito daga bakinta za ta iya cusa mai. Sannan ɗaya daga ciki, ta canza muryarta ta zama ta mace. In za ta yi magana da miji, ya kamata ya zama muryar tsakar gida daban, ita da yara tana faɗa, kai ku daina kaza, ku daina kaza, yawa ita da yara ne. Amma in ta zo cikin ɗaki, muryarta daga gidanta ya zama mai daban. Za ga wasu ba su iya wannan bambantawa din ba. So duk wannan yana ciki. Wala yara minki illa jamila, kai ga wani abu a tare da ke ba mai kyau ba. Wato a wajen kwalliya ki zama kin iya kashe ɗauri. In kin manta saboda girma, to kira kanwarki ta koya miki irin na zamani, ko ba haka bane? Amma ki zo ki ɗauri, in ya je ya gaida gwaggo, irin ɗaurin da ya gani da ya zo ɗaki ko zai ga irin shi, ko ba haka bane? A'a, to kwalliya, duk abin da ya kalla zai samu farin ciki a ransa. Wannan shine a taƙaice. Ɗaya ɓangaren da Imamu Sadi yake faɗi dangane da maza, su ma guda uku ne da su zan ciki. Imam Sadi yake cewa innal mar'a yahtaju fi manzilihi wa iyalihi ila thalath khisalin yatakaffaluha wa in lam yakun fi tabi'ihi dhalik. Yace innal mar'a, lalle mutum, yahtaju, yana da buƙatuwa, fi manzilihi wa iyalihi, a gidansa da zamantakewar shi da iyali, ila salati khisalin, yana buƙatan wasu ɗabi'u guda uku. Wayannan ɗabi'un dole ne ya san su, kuma ya yi ƙoƙarin yi wa kanshi tarbiyya a kansu. Imam ya ce ya takaffaluha, ya kallafa wa kansa ɗabi'antuwa da su, wa in lam yakun fi ɗabi'ihi zalik, ko da asalin halittar ɗabi'arsa shi ba haka yake ba, sai ɗabi'arsa bai da wannan ɗabi'un, to ya ɗaura wa kansa ya jajirce sai ya ɗabi'antu da su. Abu na ɗaya muhimmi, mu'asharatun jamila, ya iya barkwanci, ya iya kyakkyawan zama. Gaskiya mata suna korafi akan muskilancin miji. Gaba ɗaya ta ce ikon Allah, kaga yadda ya canza, da lokacin da yake zuwa zance wallahi ba haka bane, mai ta wasa da shi da dariya da mara, amma yanzu wai ka arena shi. Haba malam, haba.
To wallahi akwai hatsari. Kaga mutum wai wai dan ka arena shi, saboda ka zo shigo na bi a yi sallama. Wani ma baya ma matan sallama fa. Da ya ya gyaran murya kawai dole kowa ya shiga taitayinsa, daga manya har yara. Tai tai sai hancin cikinta ya kaɗa, wai ba zai mutunta ta ba. Akwai wayanda hammace ta gama haihuwar 'ya'yanta, komin shekarunsu sunan talantana, sai ka ga yaro ƙarami yana cewa lantana ba na kira, saboda uban lantana ta lantana ta larai. Wannan bai iya mu'ashara jamila ba. Wa aishiruhunna bil ma'ruf. Ana son mutum ya iya barkwanci. Idan kai muskili ne, da akwai wasu mutane za su ni wallahi Allah ya gani ko a gida tun na ƙarami ba na dariya. To in baka dariya yanzu za ka ɗauko ƴan mutane ka aje a gidanka ka zama farin jini saboda Allah ka koyi dariya malam. Akwai waɗanda saboda rashin iya dariya ko dariya zai ga ta zama yaƙe. Kun san yaƙe ai, ɗan da Hausa ke cewa ne yaƙe mugun kuka ba a yi sai ta ɓaci. Dariyar ma ba ta mai kyau. To wannan ɗin ne ake son ka raba kanka da shi. In ka san za ka yi aure ka iya mu'amala. Wasu mutanen wallahi malam inda za ka yi tafiya da su daga nan zuwa Lagos ba za ka gaji ba saboda iya mu'amala. Amma wani mutum in za ka yi tafiya da shi na kilomita 2 a waje ɗaya sai ka ji ka ƙosa ya sauka ko kai ka sauka. To kai ka zama wancan, kai ka zama wannan. Saboda duk mutumin da bai iya mu'amala ba to zama da shi cikin kunci ne, musamman masu shigowa gida da damuwar kasuwa. Yau a irin halin da muke ciki na kuncin rayuwar nan, wasu akan matansu da yaran suke wucewa. To kuma wallahi akwai hatsari jama'a, akwai hatsari, yana kawo talauci. Dan ba a yi ciniki ba a gida, kaga mutum ya zo a fusace da ya ga buta a bakin ƙofa ya yi bal da ita, yana neman masifa. Haka yara suna cewa to boss ya shigo, boss ya shigo, kowa ya shiga taitayin shi. Wallahi tun muna yara na san wani babansu direba ne, Allah Allah suke yi tafiya. Kai akwai yaron da yake sha'awa a ce Allah sa sai ya mutu, saboda a za in ya zo gidan ya zama jahannama kawai, kowa dole a yi tsayi, wai shi ne tarbiyya. Wannan yana da hatsari jama'a. Shigar wa iyali, shi yasa ma a musulunci ana son in ma wata damuwa ta dame ka a waje ka dufo gida, to ka ɗan yi shawagi har sai ka huce, har sai ka haɗa hankalinka guri guda. Kakka yadda ka doshi gidanka da wannan. Matarka ta daɗe tana jiranka, farkon abin da take lissafi wanda zai faranta rai a wannan wunin shine za ta ga ya ka shigo. Da ta kyallara ido ta ga ka murtuke fuska, ita ma sai ta ji ɓacin rai a wannan rana. Ƙarshen ta ka kashe farin cikin wannan ranar gaba ɗaya da halinka da mu'amalarka. Su gaskiyar lamari mutum sai ya kyautata, ka kyautata, ka shiga da farin ciki da barkwanci da wasa da dariya. Allah na son wannan. Wannan shine babba na farko. Abu na biyu, wagiratun bi tahassun, ka zama mai kishi, kar ka zama irin ɗan bokan zamani. Ka ga mutum matar shi ta sha ado tana falo, wani ƙaton shigo ba hijabi, da ta yi magana sai abokina ne ba tare mai karatu, wai shi yana son a ga kyakkyawan matar shi. To wannan da yin su ne an ce ba ya shiga aljanna irin su. Sai tsakanin shi da aljanna ƙanshin ta ma an ce kan kai tafiyar kilomita 500 ba zai ji ba shi. Hatsari ne, hatsari ne, hatsari ne. Duk mutumin da ya zama da Yusuf to zai haifi karuwa in bai hankali ba a gidansa, ƴaƴayensa za su zama ba tarbiyya. Saboda haka ana son ka zama mai kishi, amma kuma kishin na hankali. Kar ka zama gaula kamar yadda na sha faɗa, a ce wani na ce mijina ni ba ya son kan a caɓa, ya ce la ni ko shi yake tsare mun babur, ya ce ki makalkale shi kake faɗi, ba ruwan shi, shi bawan Allah ne mijina. Ka ji wawuya ta auri da youth. Ai mijin da ke kishin ki shine miji.
Kina da kima shi yasa yake alkinta ki, ko ba haka ba ne? Abin da bai da kima shi ake sawarwai da shi. Kai mace in ta zama ma da ta zo ta za na anguwa, ya ce to a dawo lafiya, za na anguwa a dawo lafiya. Wata ta taɓa jin wa'azi na ce ba a ƙaunar ki ne. Ran nan ta ce za na anguwa, ta ce sai ka dawo, ba zan dawo ba, na fasa zuwa. Ta ce wallahi ba zan. Ta ce ta kasa ganewa ana magana ne. Wai ita wannan ta ce ni wallahi kullum wai mijina sai ga in ni na ce zan je anguwa sai ya hana ni, amma wance kuwa da ya ce sun so 10 za ta zai bata. Ce ke ga uwa, ke ce jarumar, ke kika mamaye gurin, baya son yana alkinta kayan shi. Sai labari ya je wa ɗayar, sai ta gane da ta zo za na anguwa, ya ce gashi to a dawo lafiya, ya ce to an ki aje ɗin. Ko mace kaga ta zo ta ce wallahi wani biki ne a kawai za a to zan samu kwana biyu, ce a ki sati. To neman kai yake da ke, wallahi tallahi ba sun ya mata. In kina da hankali ki gane, ki yi sati saboda ya samu lokaci, musamman in ku biyu ne. To ko shi ɗaya ne ya fi son ya sarara ki zan mai alaƙa kai. So a nan gurin mace dan ta samu mijin da ba ya da kishi ba wai gwaninta ba ne, samu mijin da zai kishi. A nan gurin Imam Sadi yake faɗin na uku ne wannan wa tawsi'atuhu, ya zama yana yalwata wa iyali. Wato kakka zama mutumin da zaka ci balangu a bakin mai shayi ka ce a fasa mun kwai biyu a hada da indomi da rabin bangamin madara. Akwai masu yin haka kuka sai zo yana ko mai kuka yi ne, shi bai kawo abincin. To a bari da safa a yi dumame a bawa yara. To wallahi wannan baya haifar da soyayya. Banda zalunci da yake yi ya dasa shi arziki yake shiga gidan, saboda Allah ya ba da wannan arzikin dan yaran ne da iyalan gida. Ko yau muna magana da wasu akan irin maganar abin da ya shafi irin miyan nan ta tsakar gida da ta uwar ɗaki. A wajen marigayi Sheikh Awal Tal'udi na ji wannan lokacin da muke rubuta tafsirin Rajul Mu'minin, da ce ai a Kano akwai wannan salas tun muna ko za a ga akwai miyar tsakar gida da ta ne. Kun san wacce ce ta tsakar gida? Ta kowa da kowa. Amma shi mai gidan da 'yan namomin shi daban, a uwar ɗaki za a ci da wacce ke da girki su kaɗai za su dinga cin wannan. To wannan gaskiyar lamari ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Musulunci baya son wannan. Ka zama mai yalwata wa iyali duk abin da za ka ci tare. Bilhassali ma lokacin da za ka je ka ci daɗi ka hana matarka, to wannan yana raba zuciya, yana iya raba. Wannan fa mafarki yake ana dukan shi, a taimaka a tashe shi, a tashe shi saboda ya kubuta daga duka. Mutum yana kuka yana bacci. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Saboda haka a nan gurin gaskiya a irin wannan hali da muke ciki na kuncin rayuwa, ɗaya daga cikin hanyar da mutum zai fita shine Allah ya san niyyar shi kan duk abin da ya samu. A san samun ka, a san me rashin ka. Matan wallahi suna da haƙuri. In mace ta gane cewa in kana da shi za ka yi. Akwai mata da yawa da za ga mutum ya zo yana cewa wallahi ki sake daban da komai, kawai sai ta ga yan dubbai suna ɗan sulalowa ta hula. Wannan ba labari ake ba na nesa ba, na kusa ne da san wannan. Ta ce wallahi sai gashi ashe ya zo sai dubun su masu yan dubu dubu ba a ta. Ya ce wallahi kin gani sai kun fito da aljihun ba ko kobo, ya dan ajiye tsaba ga dubbai. Ta tsaya ta kalle shi, ta ɗauki madubi ta nuna mai, ta ce to wannan gofa ya gani ga su da kai. Sai kuma ake wayan cewa girma ya zube. Mace in ta san in kana da shi za ka yi, to ran da baka da shi za ta yi maka ne uzuri.
Su maza ya kamata a nan gurin su ji tsoron Allah. Man hasuna birruhu, wannan ruwaya ne daga Ahlul, man hasuna birruhu bi ahlihi zada Allahu fi umrihi. Wanda nagartarsa da kyautata wa iyalansa ya ƙawata ya yawaita, to Allah yakan sanya albarka a rayuwarsa. Su muna buƙatun wannan din. Da wannan zan ci gaba da nasiha a ƙarshe cewa addu'a yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taimakawa aure ya yi inganci. Iyalan gida su dinga wa juna addu'a, miji ya dinga wa iyalansa addu'a. Duk lokacin da mata ta kawo wani abu, ta sauke wani takalifi daga cikin takalifai, ta yi abinci mai daɗi, ta yi abubuwa, a yi godiya, a yi mata kuma addu'a. Ka ce Allah ta'ala ya yi miki albarka, Allah ya ji kan magabata, Allah ya yi kaza. Ke ma lokacin da mai gida ya shigo da alheri gida, ki mishi addu'a, ki godiya. Wannan din yana ɗaya daga cikin abin da yake inganta alaƙa da hana ta rashin, me ake cewa, zagonyewa, soyayya ta wanzu, ƙaunar juna ya wanzu, da kuma girmama juna. So insha Allah zan tsaya a nan, saboda duk da cewa ban ma san zan daɗe haka ba, amma dai mun ɗan daɗe ɗin. Mun zo a makare, ga gajiya. Allah subhanahu ta'ala ya wannan aure albarka, ya wa ango da amarya albarka, ya haɗa kansu da iyalan gidan baki ɗaya. Wannan abu da aka yi, Malam Bashir, Allah ta'ala ka buɗe kofofin alhairai, ka sanya albarka a gidan, ka sa ya zama sanadiyar bunƙasar rayuwar gidan baki ɗaya. Angwaye waɗanda suka yi aure a na da irin mu kenan da na yanzu, Allah ka sanya farin ciki da soyayya a cikin gidajenmu. Wannan kunci da muke fama da shi a ƙasar mu, Allah ta'ala ka yaye mana. Wayanda ke ƙoƙarin ƙara mana kunci kan kunci, Allah ka shirye su. Idan ba za su shirye su ba, Allah ka dammara su. Wayanda ke ƙoƙarin sai sun ga an samar da matsala a rayuwar talaka a ƙasar nan ko da wani hali. Ko kwanan nan muna tafiya, ciyaman na majmu'a Sheikh Sani Hamza Fal'uji yake bani labarin cewa a Maiduguri an kashe, an yanka wasu manoma kusan 40, banda kayan abinci da ake siyayewa a kai daji a ƙona. Yanzu manoman ne ake bi. Wai dole sai an yi an haifar da masifa wa talaka a Najeriya a yanzu don a ce gwamnatin nan ce ke da matsala. To ɗan siyasan ƙasar mu dabbobi ma sun fi sun su wallahi. Akwai hannu da yawa. Kwamishinan 'yan sanda na Katsina, har yanzu ina da bidiyo clip ɗin da aka kama ɗan ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya da shi akan waɗanda wai sai ya yake ɗaukar nauyin masu ne masu kidnapping. Kwamishinan 'yan sanda na Katsina yanzu haka, ina jin har yanzu shi ne, an nuna bidiyo ɗin ya yi magana kuma ba abin da aka yi. Yanzu haka suna nan, haka kasan mu ta koma. So muna buƙatar addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya karya mana masu neman ƙasar mu da sharri. Allah ya wa wannan aure albarka. Ilahana nas'aluka wa nad'uk bi ahabbil khalqi ilayk Muhammad wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
صل على محمد وآل محمد.